Reading step one. Wannan shine maimaicin karatun matakan koyon karatun Turanci na ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa a karatun baya, yanzu zan fito da shi ne da salon da zai ƙara taimakawa su ɗalibai da suke ƙoƙarin koyon yadda za su karanta Turanci, ta yadda za su kula da wata ƙa'ida da zata taimaka musu wurin gane karanta Turanci. Ƙa'idar kuwa ita ce, kamar yadda na faɗa a baya, wasula da su ake haɗa gaɓar sautin karanta Turanci. Kuma wasulan nan na zahiri a Turanci guda biyar ne, ga su nan. Kuma in ba a manta ba, tun a baya na fitar da su cewa waɗannan wasulan ba ana kiransu a magana, ba suna zuwa da sautin A B C D E F G H I J K, wato A E I O U ba, ba a haka suke zuwa ba. Idan an zo haɗa magana da su a Turanci, suna fitowa ne da sautin A, E, I, O, U. To yanzu mun ɗauki A ɗin domin ya zamanto mun haɗa ta ta fara fitar da sauti, ta ɗauri a kusan duk consonant, wato baƙaƙe na Turanci. Tunda waɗannan su ne wasula a cikin ABCD, wato a cikin haruffan Turanci, to su wasulan za mu yi amfani da su mu fara ɗaure mafi ƙarancin haruffa, mafi ƙarancin sauti, wato sautin harafi guda biyu. Wato kamar ka ce kalma mai harafi guda biyu, wato two letter word, mafi ƙarancin kalma kenan. To sai muka ɗauki A a matsayin A mu fara yin misali da ita. A in ka ɗauko ta ka sa ta a jikin ba, ka sa ta daga bayan ba, maimakon a baya na nuna yadda ba, be, bi, bo, bu. Kun ga wannan wasalin na A ɗin ai a gaban wasalin a gaban harafin yake, ma'ana a gaban harafin ba ɗin yake. Amma yanzu wasalin a bayan harafin ba ɗin yake kamar nan. Maimakon da an ce ba, sai ya zama tunda a baya yake sai ya zama ab. Ba sai ta zama ab. Da a gaba ne, a nan ne, sai ya zama ba. Amma tunda a bayan harafin ne sai a ce mata ab. Nan kuma ak, ak. A Turanci duk inda aka ga A da C ba za a ce as ko a ce ach ba kamar yadda ake faɗa da Hausa, sai dai a ce ak. Haka sautin ak, wannan C tana zuwa da sautin ka ne. Ak, duk inda kaga C a mafi yawancin lokuta, in ba ƴan ƙananan wurare kamar irin su kalmar sea ba, ceiling ba, kamar ceiling. Duk inda aka ga C tana zuwa da sautin ka ne, sai illa nadiran wuraren da take zuwa da sautin C kaɗan, kamar irin yadda na ba da misali a kalmar ceiling. To C ce amma tana zuwa da ta zo da sautin C, C ɗin ne. Amma yanzu za a ce ab, ak, ad, ap, ag, ah. Kamar yadda na faɗa a karatun baya, ah ne amma tana zuwa da sautin ah ne, a. Nan kuma aj, ak. To wannan ak ɗin ka ta fito da a zahiri, in ba kamar misali a kamar kalmar a cat ko kite ba. To yawanci in aka ji sautin ka, ka ce a rubuce, ka ɗin bata fi fitowa ba, sai dai C ta fito, amma sautin ka ne a ɓoye a wurin. Yawwa, to don haka da wannan ak da wannan ak duk ɗaya ne, amma wannan ce tafi fitowa a rubutun Turanci. Wannan kaɗan ce take fitowa, ka ta zo da sautin ka bata fiye fitowa ba. Yawwa, amma da ak da ak duk ɗaya ne, duk inda aka ga AC ak ne, ak ne. To ita kuma nan ta fito a zahiri amma kaɗan ne take zuwa. Amma wanda ya fi bayyana shine AC sai a ce ak. Nan al, am, an, ap, ak, ar. Nan in ita kaɗai ce haka ko ARE za ta zo ne a ce mata a, amma tana zuwa ra ɗin ta fito, kamar misali a kalmar arrange. Saboda haka A ɗauke shi a matsayin R, R, as, as, nan at, amma a haƙiƙanin pronunciation ɗinsa et ne. To amma at, tunda a ɗin dai muke so ta fito. At, av, av, au, ax, I, as. To practice yanzu, ki je ko ka je kai aikin nan da nake so a nuna, da zan nuna yanzu misali. To yanzu sai ki wuce wannan matakin na ab, sai ki ƙara mata wasali a gaba, ki ɗau dukkan haruffan Turancin. Misali ya zama aba, aka, ada, afa. To sai a ɗauki sauran, tunda mun tsaya afa ne, sai ki ƙarasa har zuwa wannan ƙarshen ga ag, ah, har a ƙarasa. To abin da nake so shine sai kuma kowanne ki samo min misalin kalmar Turanci. Shine nace now do the rest and give example. Yanzu ki yi ko ka yi na sauran, sannan sai ka samo min misalin kalma ƙwaya ɗaya tal ta Turanci wadda take ɗauke da wannan sautin. Misali, ni ga misali da nace aba, to sai na samo kalmar Turanci. In kuka duba dictionary za ku ganta, abandon, gashi aba ɗin ta fito. Sai kuma academy, aka, ga ka ɗin ta fito, aka, aka, academy, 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 academy. Saboda haka to kowacce in aka haɗa, misali aba, aka, ada, to sai a samo min kalma wadda take da ada, a samo min kalma da afa, har sauran da zaka ƙarasa ko ki ƙarasa, ya zamanto an samo min kalma da take ɗauke da wannan sautin nan da aka haɗa mai harafi uku, ma'ana mai a da harafin da kuma a a gaba.